Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Shin da muke kawo muku tarihin annabawa da manzannin Allah ba don komai ba sai don mu yi koyi da su a cikin ɗabi'unsu, halayensu, aƙidunsu. Babu wani labari, babu wata kissa da za ka ji ko ka karanta wadda ta kai wadda ta zo a cikin Alkur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna hadha lahu alqasasul haq. Haƙiƙa Allah ya ce tabbas wannan kissoshi da muke baka kissoshi ne na gaskiya. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Allah ya ce mu ne muke labarta maka mafi kyawun ainihin labaru. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika a cikin tarihin annabawan Allah da manzannin Allah akwai abin lura da ga ainihin mutane ma'abota hankula. Tarihin annabawan Allah da manzannin Allah, Allah ta'ala yana kawo su ne a cikin Alkur'ani ba don mu ji su mu ji daɗi ba. A'a, duk wani kissa da ka ji an karanta a cikin Alkur'ani da sunna, to abin da ake nema a gurinka shine ka yi koyi da wannan kissa mai albarka. Allah ya yabi annabawansa da cewa ula'ika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Allah ya ce waɗannan su ne wanda Allah ya shirye da su, ku yi koyi da shiryarsu. A yau muna tare da abokin shirin namu Malam Yusuf Manzo. Malam Yusuf Manzo, kamar yadda muka ambata a baya, ɗalibi ne a jami'ar musulunci wadda ke Madina, kuma yana digirin shi na uku. Ya yi digirin shi na farko a Kulliyatul Qur'an Karim, ya yi digirin shi na biyu a ainihin kismin tarbiyya, yanzu yana digirin shi na uku a ainihin wannan kisimi mai albarka. Zan yi amfani da wannan daman a madadin ni kaina da ku masu kallon mu mu yi lale marhabin da abokin shirin. Algaba ta mala, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Alaikum salam, barka da
Masu kallon mu da sauran mu, idan ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun fara tattaunawa a cikin kissar Annabi Ishaq alaihi salatu wa atammu taslim. Annabi Ishaq babban mutum, dan babban mutum, annabin Allah ne shi, baban shi annabin Allah ne, ɗan shi annabin Allah ne, jikan shi annabin Allah ne. Annabi Ibrahim shi ne mahaifinsa, Annabi Yaqub ɗansa, Annabi Yusuf jikansa. A makon da ya gabata malam ya fara bayani game da tarihin wannan bawan Allah, annabin Allah, Annabi Ishaq, a inda muka ji ainihin haihuwarsa da aurensa. To a yau shirin namu zai ɗan canza daga yadda aka saba. Wannan karan da tambaya muka zo, kuma tambayar ba wacce na saba yi ba, algafata malam. Bayan mun yi wannan shiri da ya gabata, masu kallon mu sun saurara, sai wata baiwa Allah ta yi tambaya. Ta ce kun yi magana game da matsalolin aure wanda ake samu mace a aure ta ta shekara 2, 3, 4, 7 ba ta haihu ba. Gashi kuma Annabi Ishaq, Allah ta'ala ya ma mahaifin shi bishara haihuwarsa ne bayan da mahaifin ya shekara 100. Malam, ka yi nasiha akan mata su zama masu haƙuri, maza su zama masu haƙuri, surukai iyaye su zama masu haƙuri, ko da an ga an yi aure an daɗe ba a haihu ba. To ita tambayar ta a nan shine, algafa ta malam, shin akwai wata addu'a ce ta samun haihuwa? Baiwa Allah kila ita ma bata taɓa haihuwa ba, kila tana da irin matsalar da ka ambata. To gabanin in gabatar da nawa tambayoyin, dan kada in manta, na ce bari in fara gabatar da tambayar wannan mai tambayar. Algafa ta malam, shin idan mutum ya aure ya daɗe bai haihu ba, akwai wata addu'a ta musamman gare ka Malam Yusuf Manzo?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, wato Sheikh Shaib, abin da yake faruwa, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya halicci bayinsa.
Na'am.
Sannan ya yi alkawari cewa duk wani bukatu nasu in ya taso, in muddin shi suka nufa, to Allah zai mai biya ne, zai biya wannan bukatu.
Na'am. Allahu akbar.
Shi yasa ka duba kafiri wanda ba ma musulmi ba.
Na'am.
Yana kafircinsa, yana shirka, yana ababen da Allah subhanahu wa ta'ala baya so.
Na'am.
Amma lokacin da ya tsinci kansa a cikin wani yanayi, ya mika ƙoƙon baransa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai kaga Allah ya yaye masa hawayensa, ya share masa hawayensa.
Na'am. Allahu akbar. Ko da ba musulmi ba ne.
Qur'ani ya tabbatar da haka.
Allahu akbar.
Allah yana ta fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Su mushrikai idza rakibu fil fulki, idan suka hau wato jirgi na ruwa, lokacin da abin nan iska yayi yawa ta taso ta riƙa wasa da jirgin ruwan, yana tangal-tangal kamar zai kife.
Na'am. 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 Yana tangal-tangal kamar zai kife.
To a lokacin babu wanda za su tuna illa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Mukhlisin, da'aw Allah mukhlisin. Duk wani abin bautawa da suke bautawa, ko na gumaka ko na banu Adam ko mala'iku ko ma na menene, a wannan lokacin duk za su manta da shi illa Allah shi kaɗai.
Allahu akbar.
To a daidai wannan lokacin sai kaga kuma Allah ya ce falamma najjahum, sai Allah ya karɓi addu'ansu kuma ya tsiratar da su.
Allahu akbar.
To me kake tsammani ga musulmi wanda ya yarda da Allah shi kaɗai ne abin bautawa?
Na'am.
Saboda haka a kowane lokaci idan mutum ya tsinci kansa a irin wannan yanayi na rashin haifuwa, babban abu shine ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, san cewa Allah shine mai ba da haifuwan.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Abu na biyu kuma, idan muka duba tarihin annabawa, ai akwai da yawa daga cikin annabawa wanda suka tsinci kansu a irin yanayi, wannan yanayi, ko kuma matansu.
Na'am. Na'am.
Daga cikin misalai mun kawo magana Annabi Ishaq kansa wanda muke bayani.
A tarihinsa.
Asali matarsa ba ta haifuwa, ya roki Allah, Allah wato ya arzuta shi da 'ya'yan biyu, Yaqub da Is.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan muka duba Sara, ita ma da nassin Alkur'ani ta ana ajuzun wa haza ba'ali shaykha inna haza la shay'un ajib.
Na'am. Gaskiya.
Aqir ne, ba ta haifuwa, amma ƙarshe Allah ya ba ta haifuwa ko bai ba ta ba?
Gaskiya ne. Ya ba ta ƙwarai.
Zakariya, imra'ati wa kanat imra'ati aqiran wa qad balaghtu min al-kibari utiyya. Ma'ana shekaru sun tafi, ishta'ala ra'su shayban, kai dukka farfara, amma ya Ubangiji lam akun bi du'aika rabbi shaqiya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Bai yanke ƙauna ba.
Ban yanke ƙauna ba, Ubangiji ina roƙonka Allah ka bani ɗa yarisu ni wa yarisu min ali Yaqub, wanda zai gaji ni kuma ya gaji iyalan Yaqub.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Shine a cikin Suratul Anbiya zaka gani wato jeri na annabawa, wanda annabawa wato wanda suka shiga wani yanayi suka roki Allah kuma duk Allah ya biya musu.
Na'am. Gaskiya ne.
Fara daga Ayyub.
Na'am.
Wa Ayyuba izna da rabbahu, wa Ayyuba izna abnan fastajabna lahu fakashafna.
Na'am.
Ƙarshen ayan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin.
Allahu akbar.
To abin nan ga yanayin da ya samu kansa Ayyub, cutan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa da irin kyamatar da mutane suka masa da waye da waye.
Yi addu'a.
A ƙarshe Allah ya ce fastajabna lahu fakashafna, muka yaye abin da yake damunsa na cuta.
Allahu akbar.
Haka zaka duba annabawan haka bibi har aka zo kan abin nan Zakariya.
Na'am.
Wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin.
Allahu akbar.
Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja.
Na'am. Allahu akbar.
Abin nema kawai shine innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wayannan kawai ake buƙata a wurinka.
Allahu akbar.
Saboda abin nan da ya ce wa Zakariya izna da rabbahu, ka ambata wa al'ummanka ya Muhammad annabinmu Zakariya lokacin da ya shiga wani yanayi, shekaru sun ja, matarsa ba ta haifuwa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce rabbi la tazarni fardan, Allah ka san halin da nake ciki, kada ka bar ni makaɗaici,
Allahu akbar.
ka arzuta ni da ɗakin, wa anta khairul warisi, kai ne fiyayyen mai gadarwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya ce fastajabna lahu. Faɗin nan malaman nahawu suna kiransa fa'u ta'qib.
Allahu akbar. Fa'u ta'qib. Na'am.
Ma'ana babu wani gap, ba wani jinkiri tsakanin addu'an nasa da amsawa.
Yana yi Allah ya karɓa.
Ƙwarai, fastajabna lahu.
Allahu akbar.
Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya.
Allahu akbar.
Muka bashi ɗa mai suna Yahya.
Allahu akbar.
Wani yake cewa nan ya dai shine farkon wanda Allah ne ya kira shi da wannan suna.
Lam naj'al lahu min qablu samiyan.
Min qablu samiyya. Suratu Maryam kenan.
A suratu Maryam. Ana yake cewa fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja.
Allahu akbar.
Sai muka gyara Yawwa, ma'ana tunda ba ta haifuwa, wannan duka daga Allah ne, asali akir ne kamar yadda muka faɗa.
matarsa. Allahu. Na'am.
Allah ya ce me yasa muka yi haka? Innahum kanu, wannan jumla ne na ta'aliliya, illan abin da yasa duk wayannan annabawan nan tun daga Ayyuba har zuwa Yahya da su Yunus wa zannuni idh dhahaba mughadiban, wanda ba mai ambace shi ba.
Na'am. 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 Na'am.
Allah ya ce wa innahum kanu yusari'una fil khairat, saboda sun kasance wayannan bayina suna rige-rige wurin aikin alheri.
Na'am. Allahu akbar.
Wa yad'una na, kuma suna roƙonmu, suna bauta mana mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, suna bauta ma Allah, suna roƙonsa raghaban wa rahaba.
Allah. Waraha.
Sun haɗa sifa guda biyu, suna masu kwaɗayin abin da yake wurin Allah subhanahu wa ta'ala na rahama da falala, wa rahaba kuma suna masu tsoron azabarsa.
Allah. Allahu akbar. Azabarsa. Allahu akbar.
Kuma Allah ce wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu tsoron mu ne.
Allahu akbar.
Saboda haka wayannan sifofi duk inda aka samu musulmi ya sifanto da shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa masa addu'o'insa.
Da haka malam, idan na fahimce ka, lalle idan akwai addu'ar da ake ta musamman idan mutum bai samu haihuwa, tun daga annabi ainihin Zakariya yayi, da haka inda ana yin addu'a Allah zai karɓa.
Na'am, ya ce musamman ma addu'an da shi Zakariya yayi, zai iya riƙa cewa mutum zai riƙa roƙon Allah yana cewa ya riƙa tashi a cikin dare, cikin dare yayi nafilfili, ya mika kokon baransa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da mutane suna cikin gafala suna bacci, ya riƙa addu'a yana daga hannu yana Allah subhanahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin.
Yawwa. Na'am. Kokon. Wa anta khairul warith. Allahu akbar.
Rabbi la, ko a sujadarsa, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin.
Allah. To me ma'anar wannan addu'a da Hausa?
Rabbi la tadharni fardan, Allah kada ka bar ni ma'ana a hali na kadaita, ma wanda zai gaje ni, ba wanda zai gaje ni, ma'ana fardan kenan, saboda idan mutum a irin wannan hali ya tafi, yawa shine fardan wa anta khairul warisi.
Na'am. Na'am. Ya zama. Na'am.
Saboda haka wannan ina ga addu'a ne wanda ya zo a harshen annabawa, annabi Zakariya, mutum zai iya yi in Allah ba abin da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala.
Ko mujarrab. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Da fatan malamar da ta aiko da tambaya ta ji amsar ta, Allah ya saka da alkhairi. To Allah gafarta malam, ashirin da ya gabata mun kwana da wani kwantan darasi mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Kuma na san mutane suna nan sun yi daku, suna jira su ji amsar. Ina ganin ya kamata in maimaita tambayar saboda muhimmancinta. Allah gafarta malam, Annabi Ishaq ɗin da muke tattaunawa akan shi, ɗan Annabi Ibrahim ne. Ka ambata mana Allah ta'ala ya ba da Annabi Ishaq ne bayan Annabi Ibrahim ya shekara 100 a duniya.
Haka ne.
Da Allah ya tashi yin bishara, sai Allah ya ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min salihin.
Min as-salihin. Na'am.
Allah ya ce sai muka yi ma Annabi Ibrahim bishara da ainihin Ishaq. Sunan shi kenan Ishaq. Yana da siffofi guda biyu. Siffar shi ta farko nabiyyan, annabin Allah ne. Kuma na biyu salihi ne. Yaya za mu zama mutanen kirki?
Abu na farko, Sheikh Shaib, yana da kyau mu ɗan leka a Ƙur'ani mai girma, mu ɗan leka cikin Alƙur'ani mai girma, mu ga suwaye suka siffantu da irin wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda akwai mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya siffanta su cewa su salihai ne a cikin Alƙur'ani.
Haka yake.
Ya ba su ma'ana sun kai wannan mukami wanda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ambace su cewa su salihai ne.
Na'am.
Mutum na farko shine Ibrahim, baban Ishaq.
Allahu akbar. Kai, Annabi Ibrahim ya more.
Shi ne mutum na farko.
Allahu akbar.
A cikin suratul Baqara Allah yana cewa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin.
Na'am. Allahu akbar.
Wa man yarghabu an millati Ibrahim, ma'ana wa man yazhad, waye zai nisanci addinin Ibrahim in ba mutumin da yake da wato ƙaramin tunani da hankali ba.
Na'am.
Safi kenan. Allah ya ce wa laqad istafainahu fid dunya. Wawu lamu ɗin nan malaman nahawu suna kiransa lamul qasam.
Lamul qasam.
Wata ma'ana suna kiransa waqi'a, ma'ana ta auku ne fi jawabi qasam mahzub.
Na'am.
Taqdir ɗinsa wallahi laqad istafainahu fid dunya. Allah da kansa yake rantsa ya ce na rantse da izzana mun Wato zabi Ibrahim, istafainahu fi dunya, a nan rayuwar duniya.
Allahu akbar. Allah.
Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Hakanan ranar gobe alkiyama yana cikin bayin musalihai.
Allahu akbar.
Wannan mutum na farko kenan. Wato mutum na biyu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi da sifa na salah shine Isa alaihi salam.
Na'am. Allah, Annabi Isa.
Annabi Isa alaihi salam. Allah na ta wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin.
Allah. Wa min as-salihin. Allahu akbar.
Wa yukallimu an-nasa fil mahdi, lokacin da ya ɗauko yana abin da aka Maryam, sayyida Maryam ta ɗauko shi a zane na goyo haka.
Allah.
Kissa ce da yana ga mai tsawo lokacin yayi magana ya kalli fil mahdi kenan wa kahlan, ma'ana blok bayan ya girma kuma.
Na'am. Kwarai. Na'am.
Allah ya ce wa minas salihin, yana daga cikin bayinmu wato wanda suke salihai.
Allahu akbar.
Haka nan Yunus alaihi salam,
Allahu. Na'am.
Allah yana cewa fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin.
Min as-salihin.
Wayannan duka Qur'ani yana nuna mana cewa ga irin wato wayannan ba su zama jagororin mutane ba a cikin al'ummansu illa face da wayannan sifofi.
Allahu akbar.
Shi yasa wato za mu ga wannan yasa akwai kuma wasu mutane a cikin annabawa ma har suna burin ma su zama Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su cikin salihai.
Allahu akbar.
Daga ciki akwai Annabi Shu'aib. Allah yana faɗa a cikin ƙissarsa in saha cewa shi Shu'aib ɗin ne ma'ana, saboda akwai maganganu na malamai wanda suna ganin wannan abin nan Madiyana, tunda an ambaci Madiyana ne shi yasa wasu suka gani Shu'aibu ne kai tsaye.
Na'am.
Amma wasu malamai sun ce a'a, kawai rajul ne salih, ma'ana salihu Madiyana.
Na'am.
Bar shi a kowanne ma duk wannan ba matsala ba ne.
Na'am.
A shi yana cewa lokacin da suka zo da Annabi Musa, Annabi Musa ya zo wurinsa bayan wato wayannan 'ya'yan nasa guda biyu, wannan rajul salih kuma dai Shu'aib ɗin, sun zo sun ba wa uban shawara cewa wato mun samu wani mutumin kirki da ya shayar da dabbobinmu.
Ok, kana magcin kisa Annabi Musa lokacin da yake cikin tafiya ya ga wasu 'yan mata guda biyu, ya taimake su, suka ɗibi ruwa suka sha da sauransu, suka koma suka ba babansu labari.
Annabi Musa yawwa, da ya zo har ya agaza musu. Yawwa, yawwa, bayan sun tawaya suka ce ya abati ista'jarhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin qala inni uridu an unkihaka ko inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-salihin.
Na'am, na gane. Na'am. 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 Allahu akbar.
Abin da
Allahu akbar.
wa'annan ina so na aura ma ɗaya daga cikin ayan nan na guda biyu. Sharaɗi shine ka yi min wato kiwo na shekara 8 ko kuma 10, duk wanda ka zaɓa a ciki.
Allah. Allahu akbar.
Wa ma uridu an ashqa alayk, ba na so kuma na uzura maka, na takura maka, na tsananta maka.
Allah. Tsananta maka.
Ce satajiduni insha Allah min as-salihin, insha Allah za ka same ni daga cikin bayi ma'ana salihai.
Na'am. Na'am.
Haka nan Suleiman, lokacin Sayyidina Suleiman ya ce qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yace to rabbi, ya Ubangiji, auzi'ni, kaman ilhama, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, na gode maka akan ni'imar da kaman, ni'imomi masu yawa,
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
wa ala walidayya, da kuma iyayena, wa an a'mala salihan tardah, kuma in yi aiki nagari wanda zan samu yardanka da wannan aikin, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Fi ibadika salih.
Yana cewa Allah, ina roƙonka ka sanya ni daga cikin bayinka salihai.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan da annabawan Allah ne.
Sai da annabawa ne suna roƙon Allah su zamo salihai.
Allahu akbar.
Hatta Yusuf alayhi salam, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin.
Allahu wa alhiqni bis salihin. Allahu akbar.
Allah yana cewa ataitani min al-mulki, sayyidina Yusuf yana cewa ka ban sarauta, wa 'allamtani min ta'wil ahadith, ka sanar da ni daga fassarar mafarki, ma'ana ba dukkanin ilimi ba, wani ɓangare, wani sashi.
Allahu akbar.
Wa 'allamtani, saboda min na tab'id ne, tab'id ne, ma'ana wani sashi daga min ta'wil fatir samawati wal ard, mahalicin sammai da ƙasai.
Na'am. Na'am.
Anta waliyyi, kai ne wato mai taimako na, mai agaza min fi duniya wal akhirah, a cikin rayuwar mu na duniya da kuma ranar gobe alkiyama.
Allahu akbar. Na'am.
Tawaffani musliman, Allah ka karɓi raina ina mai musulmi.
Wannan Annabi Yusuf yake wannan addu'a.
Yusuf wa alhiqni bis salihin, sannan ka haɗa ni da wato taro
Allah. Allah. Na mutanen kirki.
na mutanen kirki.
Allahu akbar.
Haka wannan ba abu mamaki ba ne saboda mukami ne mai girma. Duk da wayannan duka annabawa ai duka salihai ne.
Da ƙwaran gaske.
Amma yanayin alaƙa tsakanin Ubangiji da bawansa ba alaƙa ba ne na tsakanin mutum da mutum. Dan mu in a hukuncin mu ne za mu ce a to ai wayannan an wuce, ba buƙata a ce lala wannan tsakaninsa ne da Ubangijinsa.
Gaskiya ne. Akwai sirri. Ai an wuce sun sha kwana. Wato ko da ya samu shi yana neman ƙari da daraja da
La, ko da Allah ya ma albarka, ba haka ake nufi. Ma'ana wannan alaƙa, in ana magana alaƙa tsakanin Ubangiji da bawansa, abu ne wanda yake wato abu ne na sirri, abu ne mai wato ƙwarai.
Na'am. Ba a shiga tsakani.
Shi yasa hatta Imam Shafi'i a cikin abiyat ɗinsa da ya rubuta yake ta uhibbu salihina wa lastu minhum walakin kai anala bihim shafa'a wa akrahu man bida'atuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bida'a.
Na'am. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Uhibbu salihin, ina son bayin Allah salihin, duk inda na ga salihi ina son sa, amma walastu minhum, alhali kuma bana tare, ni ma'ana bana cikin su.
Allahu akbar. Eh, in ji Shafi'i.
Shafi'i ɗaya daga cikin a'immatul arba.
To. Allahu akbar.
Uhibbu salihina wa lastu minhum, ina son bayin Allah salihai amma kuma bana tare, bana cikin su.
To.
Walakin kai anala bihim shafa'a, saboda son nasu ya zamo sanadiyar na samu ceto ranar gobe alƙiyama, shi yasa nake son salihai.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kaga wannan baiti na ainihin Imamu Shafi'i sai tana ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa almar'u ma'a man ahabba.
Na alayhi salatu wassalam. Ƙwarai kuwa, haka ne, ahsant.
Mutum yana tare da wanda yake so. Abdullahi dan Umar ya ce tun da ji wannan hadisin ya ce fa ana uhibbu Abubakar wa Umar.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya ce ina son Sayyidina Abubakar, ina son Sayyidina Umar.
Dole ne, dole ne, dole ne.
Ya ce wa illam a'mal bi mithli a'malihim.
Allahu akbar.
Ya ce ko ban yi aiki irin na Abubakar da Umar ba, to ina son dai, ina son sun zama tare da su.
Wane mutum? Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Wato malam Allah ka samu zama mutanen kirki.
Amin ya rabbal alamin. A ƙarshen baitin yake cewa wa akrahu man bida'atuhu al-ma'asi, duk mutumin mai sabon Allah kuma bana son sa, ina kyamarsa.
Na'am malam. Ina kyamar shi.
Wa in kunna sawa'an fil bida'a, ka duba kaskanci na Shafi. Ko da wai ni da shi ma'ana irin yanayin sana'ar mu ko kuma duka abu ɗaya ne, yadda yake sabon ni ma ina sabo, amma duk da haka ni bana son mai sabo.
Ina kyamar mai sabo.
Ko da ni ma ɗin mai sabo ne, shine ko da ni mai sabo ne.
Wannan tawadu'u ne na Imam Shafi malam.
Shafi'i ne fa shine lokacin da wato akwai malamin sa Waki ba yake cewa ina karatu amma bana fahimta, ma'ana haddar tana min wahala fahimta karatu.
Na'am.
Shikenan yake cewa shakautu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarki al-ma'asi fa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi.
Na'am. Allah. Allahu akbar.
Yake cewa shakautu ila waki' su'a hifzi, ɗaya daga cikin manyan manyan malaman sai yake cewa na kai masa kukana in Shafi saboda wato ina da matsala a hadda.
Na'am. Na'am.
Sai ce to in bar sabon Allah.
Allahu akbar.
Fa akhbarani bi anna al-ilma nurun, ya ce ai saboda ilmi haske ne daga wa nurullahi la yuhda li asi, hasken Allah kuma Allah baya ba da wannan hasken wato ga mai sabo.
Na'am. Allahu akbar. Ga mai saba mishi.
Duk da wannan maganan mahmul akan wato ilmi mai amfani, yana magana ne akan mai ilmi mai amfani.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin akramakallah.
Saboda haka a taƙaice abin nan Sheikh Shu'aib, kamar yadda muka gabatar, wayannan duka bayi ne na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, tun daga annabawan da kuma sauran wato bayan Allah salihai da wanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba, duka burinsu su zama salihai.
Akramakallah.
Amma tambayanka wanda yake yafi wannan muhimmanci shine yaya za a yi na zama salihi?
Yawwa, to wannan ita ce tambayar.
Tunda wayannan
To amma gabanin ka ba da amsa, bari mu dan je hutun rabin lokaci don mutane samu su numfasa.
tashi.
Masu kalmar da sauran mu da fatan ana tare da mu kuma ana bin wannan shiri mai albarka. Kun da ji yanda malam yake koro abu. To abin ne wato gidan shi aka zo, ga Qur'ani, ga hadisi, ga luga, ga tarbiyya. Shi yasa za ku je abubuwan sai fitowa suke. Allah ya saka malam da alkhairi. Da fatan kar a yi nisa, a kasance tare da mu, za mu dan numfasa mu je hutun rabin lokaci mu dawo, a kasance tare da mu.